Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar na tura sojojin Najeriya zuwa Jamhuriyar Benin domin taimakawa wajen kwantar da tarzoma da ta biyo bayan yunƙurin juyin mulki a ƙasar. Yunƙurin juyin mulkin ya faru ne a ranar Lahadi 7 ga watan Disamban shekara 2025, lokacin da wasu sojoji suka sanar da tsige shugaban ƙasar Patrice Talon. A nan kuma, ƙungiyar ECOWAS ta ayyana dokar ta ɓaci a faɗin yankin. Shugaban hukumar ECOWAS Umar Tare ya bayyana hakan a ranar Talata yayin zaman kwamitin sulhu da tsaro na matakin ministoci a Abuja. Tare ya ce halin da ake ciki a wasu ƙasashe na yankin ya nuna buƙatar gwamnoni su mayar da hankali wajen tabbatar da tsaro da kare dimokuraɗiyya gabaki ɗaya. A ƙetare kuma, kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta yanke wa Ali Muhammad Ali Abdulrahman, wanda aka fi sani da Ali Kushaib, tsohon kwamandan mayaƙan Janjaweed, hukuncin zaman gidan yari na shekaru 20. An same shi da laifuka da suka hada da kisan kai, fyaɗe a yankin Darfur na Sudan. A wasanni kuma, Manchester United ta tashi zuwa matsayi na shida a gasar Premier League a ranar Litinin bayan samun nasarar ci 4 akan Wolverhampton, wanda ke cikin matsin lamba a kakar bana. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.